Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To alhamdulillahi, akwai taƙaitaccen raddi da zan gabatar wa Baffa Hotoro akan rashin kunya da ƙarya da ya zo ya ma babban malaminmu Dr. Shatima Almiskin, wanda Dr. Shatima Almiskin doktor ne bi ma'anan doktor, dakta ne da ma'anan dakta, ba dakta irin nasu ba fa, irin wancan na Baucin, a'a, dakta da ma'anan dakta, wanda an yi karatun kuma an samu albarkacin iyaye, Dr. Shatima Almiskin. Amma an samu wannan yaro mara tarbiyya, Baffa Hotoro, wanda aikinsa ne dama har kullum ya hau kan wanda ya ga dama, ya rena wanda ya ga dama. To ba za mu ƙyale shi ba, za mu bi maganganun shi insha Allah da yayi akan ainihin Dr. Shatima Almiskin, mu dan bi ta kan shi, mu nuna mai kuskuren shi, wanda daman kun sani mun sha nuna mai kurakuran shi tunda na tashi na bi shi har gida.
The Bluetooth device is ready to pair.
In bacin ma a rashin kunya da tsaurin kai irin na Baffa Hotoro, kamata ya yi ma ya zamanta cewa kada a ƙara jin muryar shi a social media, saboda ya cika baki, ya cika baki, ba mai iya zuwa ya tunkare shi, ba wanda zai iya zuwa ya tunkare shi a cikin malamai na ɗariƙa.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sai gashi na je na tunkare shi, amma ban da bindin-bindin da shirme da shiriri ta, babu abin da ya yi. Saboda haka zan sanya muku ku ji wannan tabargaza da ya je dira akan babban shehun malami mai albarka, shine Dr. Shatima Almiskin. Allah ya saka mai alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. To ku ji wannan rashin kunya na wannan yaro Baffa Hotoro, daga nan kuma sai mu hau kan shi
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
da ainihin hujjoji.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yadda muke gani a rubuce, wannan bawan Allah da ake kira da suna Shatima Almiskin na garin Maiduguri, malami cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya ɗau lokaci mai tsawo yana shirga ƙarerai mabambanta ga Shekul Islam Ibn Taymiyya. Ya ɗau lokaci mai tsawon gaske yana ƙirƙirar ƙarya yana jingina wa Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce alhawadis la awwala laha. Ibn Taymiyya ya ce Ibn Taymiyya ya zagi Aliyu ibn Abi Talib. Ibn Taymiyya ya ce annaru tafna, wuta za ta ƙare. Abubuwa daban-daban, babu wata ƙarya ta duniya wacce mutanen nan suka bari ba su jingina wa Shekul Islam Ibn Taymiyya ba. To abin mamaki, yan uwa musulmi, kun ji amsoshin da muka ba su, musamman shi wannan Shatima Almiskin ɗin. Duk maganganunsa da ya fito waɗanda ya jingina wa Ibn Taymiyya, babu inda ba mu tare shi mun tabbatar da cewa abin da ya faɗa ƙarya ne ga Shekul Islam Ibn Taymiyya ba.
To, alhamdulillahi, Baffa Hotoro, kamar yadda kake magana cewa wai Dr.
Shatima Al-Miskin Hujjatul Islam ya yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya. Mu sufaye ba a san mu da ƙarya ba. Ba ma yi ma mutane ƙarya. Da abin da Dr. Shatima Al-Miskin yake faɗa abu ne wanda ya karanta a cikin littattafan malamanku. Babu inda Dr. Shatima Al-Miskin ya yi ma ainihin Ibn Taymiyyah ƙarya. Ibn Taymiyyah, duk abin da ka ji Dr. Shatima Al-Miskin ya faɗa, wallahi ya gani ne kuma ya karanta a cikin littattafan malamanku. Lallai kuwa idan ka je ka bibiya ainihin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, za ga yadda Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin Sayyidina Ali, ya ci mutuncin Sayyidatuna Fatima, ya wulaƙanta ta a wurare mabambanta a cikin Minhajus Sunna, wanda lallai ilalla akwai abubuwa da na fitar wanda ne karatu a Isha FM yau bai wuce kwana 3 4 ba, sai da na fitar da abubuwa guda takwas wanda suke tabbatar mana da mummunan aƙida, gurɓatacciyar aƙida ta Ibn Taymiyyah, wanda kuma na fitar da su ne a cikin littattafai ƙwara biyu tak. Littafi na farko shine Minhajus Sunna, littafi na biyu shine Majmu'ul Fatawa. Abubuwan da na fitar na farko shine a littafi guda uku: ɗaya Majmu'ul Fatawa, ɗaya Minhajus Sunna, ɗaya kuma ainihin Al'uqudu Durriya. Abubuwan da na fitar, wanda wannan littattafan gabaki ɗaya littattafai ne na Ibn Taymiyyah. Majmu'u Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannun shi, Minhaju Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannun shi, Al'uqudu Durriya ɗalibin Ibn Taymiyyah, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah shine ya rubuta wannan littafi na Uqudu Durriya, ma'ana Abdulhadi. To a cikin Al'uqudu Durriya ni na fitar littafin da ɗalibin Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannun shi. Dalilin da yasa ba za mu yi aƙida, ba za mu bi addinin Wahabiyanci Taimiyyanci ba, saboda Ibn Taymiyyah an kai shi prison har su bakwai, kuma ba wanda ake kaiwa prison sai criminal. Mutumin da yake criminal shi ne ake kai shi prison. Na karanto wuraren wanda in Allah ya so ya yarda zan zo zan yi karatu a nan shafin Sarki Zaki, wanda zan karanto waɗannan wurare da kuma inda aka kai Ibn Taymiyyah prison. Zan sa rana wanda za mu yi karatu tare da Sarki Zaki, kuma za mu ba da dama a yi ainihin kira insha Allah rabbi. Saboda hakan nan ka je ka bibiya wannan karatu, kai Baffa Hotoro, za ka tabbatar da cewa ba ƙarya ba ne aka ba Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali, ya zagi Sayyidatuna Fatima. Sannan duk abin da Dr. Shatima Al-Miskin yake kawowa a cikin littattafan Wahabiyawa yake gani ba ƙarya ba ne ba kuma ƙage ba ne. Saboda hakan nan akwai maƙaryaci, to Baffa Hotoro kai ne maƙaryaci, amma
To Allah cikin ikonsa, Allah mai kowa mai komai, yau sai ga wani bidiyo na Shatima Al-Miskin yana cewa ranar gobe kiyama da Allah zai tambaye shi, ya ce masa, kai Shatima Al-Miskin, ka ce kaza da kaza akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ina hujjarka, ina dalilinka? Shatima Al-Miskin ya ce wallahi da Allah zai tambaye shi ranar gobe kiyama bai da hujja, bai da dalili. Ƙarya ce kawai ya jingina wa Ibn Taymiyyah, amma shi yanzu gaskiya ya yi nadama, ya bar yi wa Ibn Taymiyyah wannan ƙarya, saboda ranar gobe kiyama idan Allah ya tambaye shi, Ibn Taymiyyah ya tambaye shi haƙƙinsa, ya ce bai da hujja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To gaskiya a Shatima Al-Miskin ka yi jarumta, kuma wannan ya sa muka ƙara kyautata maka zato, muna kyautata maka zato, don haka za mu ci gaba da maka karatu cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Muna sa rai za ka fito ka bayyana cewa ka fita daga ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya. Muna sa rai, domin duk wanda ya yi irin wannan jarumta, duk irin ƙarerayin da kai wa Ibnu Taymiyya, Duk irin ƙarerayin da kai wa Ibnu Taymiyya, amma alhamdulillah ka iya yin jarumta ka fito ka gaya wa al'umma ka ce wallahi duk ƙarya kai wa Ibnu Taymiyya. To ni ina sa ran za ka iya fitowa ka ce yau ka fita daga ɗariƙar Tijjaniya, ka gane cewa ƙarya ce, shirka ce, zindiƙanci ne, ba ta da alaƙa da addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ka ji kyakkyawan zaton da nake maka. Ina maka kyakkyawan zato, Shatima Almiskin. Yadda kai jarumta ka nuna cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarya kai ta yi masa, ka ta yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, kana jingina masa abin da bai da alhaki, abin da bai san sauka ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Amma yau tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa Shatima Almiskin ya fito ya faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah, ya tabbatar cewa ƙarya yake wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, to ni ina sa rai, Shatima Almiskin, in Allah yadda zan ci gaba da maka karatu har sai Allah ya nuna min ranar da zaka fito ka barranta daga Shehu Tijjani da Burema Inyas da ɗariƙar Tijjaniya. Ka tabbatar wa al'umma cewa ka gane cewa abin da suke kai shirka ne, kafirci ne. A ‘yan uwa musulmi, kafin mu je ko ina, kafin mu je ko ina, ‘yan uwa musulmi, bari mu kunna wannan sauti na Shatima Almiskin. Za mu kunna wannan sauti na Shatima Almiskin, ku ji inda Shatima Almiskin ya tabbatar da cewa ya tuba daga yi wa Ibnu Taymiyya ƙarya. Ya tuba daga ƙirƙirar ƙarya da jingina wa Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya. Ya tuba daga zagin Ibnu Taymiyya. Bari ku ji sautin, daga nan sai mu kawo muku wato misalai na sautukansa na baya waɗanda za su nuna abin da muke magana kai.
Dalilin koyi wannan ne aka samu matsala tsakanin musulmai na rashin haɗa kai da sauransu da ake ganin gaba ɗaya, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Yanzu bari in faɗa muku wani abu guda. Yanzu ka tambaye ni me yasa nake faɗa maganganu mara daɗi akan Ibn Taymiyyah, ba ni da hujja. Me yasa na ce ba ni da hujja? Saboda shi bai ma san yin izala ba. Haka ne? Wallahi Ibn Taymiyyah bai san yin izala ba. Kuma ba lahira ya ce mun yanzu bari in faɗa muku wani abu guda. Yanzu ka tambaye ni me yasa nake faɗa maganganu mara daɗi akan Ibn Taymiyyah, ba ni da hujja.
Ya ce yanzu ka tambaye ni me yasa nake faɗin maganganu marasa daɗi akan Ibnu Taymiyya, ya ce ba ni da hujja. Ba ni da hujja. Me ba ni da hujja? Bai da dalili, bai da hujja. Mu dama mun san baka da hujja. Shatima Almiskin, za mu ƙarasa sautinsa. Sautin za mu ƙarasa shi har ƙarshe. Amma na tsaya ne nan don in ɗan yi ta'aliki. Mu mun sani cewa dama Shatima Almiskin ba ku da hujja. Kuma abin da muke bayyana wa al'umma kenan. Shi yasa a har kullum littattafan Ibnu Taymiyyah muke ɗaukowa mu ƙaryata abin da kuka jingina wa Ibnu Taymiyyah. Duk abin da kuka jingina wa Ibnu Taymiyyah, sai mu koma mu karanto wa mutane littattafan Ibnu Taymiyyah, mu tabbatar wa mutane cewa ba ku da hujja, ba ku da dalili, ƙarya ce zunzurutu kuka jingina wa Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah. To amma gashi Shatima Almiskin yau ya tabbatar cewa ba su da hujja ta sukan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba su da hujja kan abubuwan da suke faɗa. Amma bari mu ji ƙarashin.
Yasa na ce ba ni da hujja? Saboda shi bai ma san yin izala ba. Haka ne?
Bari mu ɗan koma baya kaɗan.
Faɗa maganganu mara daɗi akan Ibn Taymiyyah, ba ni da hujja. Me yasa na ce ba ni da hujja? Saboda shi bai ma san yin izala ba. Haka ne?
Wallahi Ibn Taymiyyah bai san yin izala ba. Kuma a lahira ya ce mun ka zage ni. Na ce yaushe na zage ka? In ya dawo min da maganganun da na faɗa. In na ce masa to kai ka koyar da in izala kaza suka zagi malaman, in ya ce mun ni ban san su ba, ina da hujja? Ba ni da hujja. Da ya kai intaha.
A ‘yan uwa musulmi, a yi haƙuri, ina mura, ina mura, amma duk da haka na ce gaskiya ba zan iya haƙuri ba sai na yi karatun nan duk yadda zai kasance a haka. A Shatima al-Miskin ya ce idan Ibnu Taymiyya ya tambaye shi ranar gobe
To kaga wannan shine sakhafatul aqali, shine wauta da rashin fahimtar karatu.
kiyama.
Karatu yayi gabas, shi kuma yayi yamma. Shi Dr. Shatima al-Miskin yana buga misali ne. Ibn Taymiyyah bai ma san 'yan izala ba. Domin me wayannan ƙanana ƙananan marasu kunyan 'yan izalan Ibn Taymiyyah bai ma san su ba. Yanzu idan a babun misali, idan shi Ibn Taymiyyah, su ‘yan izala kuma su suke jawo a taɓa Ibn Taymiyyah. Yanzu idan Ibn Taymiyyah ya dawo duniya ko kuma suka haɗu da shi a lahira, "Almiskin, me yasa kake taɓa ni? Mene maka?" Amsan da zan bayar shine ce to ai ɗalibanka ne ‘yan izala suke jawo maka domin suna taɓa namu malaman, suna taɓa shehunanmu. To idan Ibn Taymiyyah ya ce ni ban san su ba, in ya ce ni ban san su ba, ban san ‘yan izala ba, to kaga ba ni da hujja da zan tsayin da Ibn Taymiyyah in ce ga dalilin da yasa nake taɓa shi. Me dakta yake nema ya nuna wa ainihin duniya cewa wa'innan wahabiyawan da suke ƙoƙarin danganta kansu da Ibn Taymiyyah su ci mutuncin Shehu Tijjani, su ci mutuncin Shehu Ibrahim, Ibn Taymiyyah ma bai san su ba. Wallahi tallahi Dakta Shatima Al-Miskin bai taɓa yi ma Ibn Taymiyyah ƙarya ba. Duk abin da zai karanta, mutum ne mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, mai ilimi, wanda ba irin daktan kuɗin tashan Bauchi Idris ba, dakta da suna a baki. Wannan dakta ne bi ma'anar doctor, doctor bi ma'anar doctor, doctor bi ma'anar doctor, shi ne Dr. Shatima Al-Miskin, wanda duniyar ilimi ta shaida malami ne. Ka je ka zauna tare da shi babba hotor, wallahi malamanku irin su Gadon Kaya, irin su Rijiyar Lemu, irin su Rijiyar Mai, dukkan su wallahi wannan sai ya koya musu karatu, sai ya ba su ilimi. Ba dakta ba ne irin na baki irin naku dakta ɗan tashan Bauchi, a'a, dakta ne bi ma'anar dakta. To bari mu gaya maka abubuwan da shi Dr. Shatima yake karantuwa cikin littattafan ku. Ibn Taymiyyah ya wulaƙanta Sayyidina Aliyu, ya zagi Sayyidina Aliyu kusan wuri 18 a cikin Minhajus Sunna. Ka je ka duba Minhajus Sunna, in babu ka zo ka karyata. Daga cikin abubuwan gurɓatattun ainihin aƙida na Ibn Taymiyyah wanda shi kanshi Dr. Shatima Al-Miskin na faɗa, akwai hawadis la awwala laha, hawadis la awwala laha. Wanda idan ka duba cikin littattafan Ibn Taymiyyah, littattafan Ibn Taymiyyah da dama ya kawo su, ya kawo wannan zancen. Yana nan littattafai, za a lissafa littattafai da dama ya kawo magana akan hawadis la awwala laha. Idan ka duba Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana ma Allah jiki, kuma lallai Dr. Shatima Al-Miskin ya faɗa yana ma Allah jiki. Ka je ka duba Ad-Durarul Kamina na Ibn Hajar Al-Asqalani, ya kawo wannan maganan, ya tabbatar da cewa ana jingina magana, an nakalto magana daga Ibn Baduda. Ibn Taymiyyah ya nuna irin tafiyar Allah, ya yi ma Allah jiki. Sannan ka je ka duba cikin littafin da ake kiran shi Isbatul Hadd Lillah na Imam Dasti wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. A nan cikin littafin ma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa Allah jiki ne. Daga cikin abubuwan da Dr. Shatima Al-Miskin ke gaya mana, Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu, yana mu'amala da aljanu yadda boka yake mu'amala da aljanu, wanda na kawo Aisha FM lokacin da na gabatar da karatu kwana 3 ko 4 da ya wuce, wanda har malamin Alkanawi ya shigo, bayan ya shigo ya fita, malamin sa ya shigo, malam Kakisu.
Ya zo shi ma na karanto mai a cikin Majmu'ul Fatawa inda Ibn Taymiyyah ke mu'amala da aljanu. A ƙarshe dai yau sai ga Bawahabiye yana tabbatar da cewa eh, za a iya mu'amala da aljanu, wanda da duk mutumin da ke mu'amala da aljanu a wurin Wahabiyawa boka ne. To sai ga da yake Ibn Taymiyyah ya yi a wannan lokaci, sai kaki su ya halatta, ya ce za a iya mu'amala da aljanu, ka sa aljanu. To shi Ibn Taymiyyah har irin ya sa aljanu, a sa aljanu su sato kuɗin mutane su kawo maka, Ibn Taymiyyah ya tabbatar a cikin littafinsa. Aljanu su kawo ainihin su kawo ainihin su je su ɗebo kuɗi su kawo maka, Ibn Taymiyyah ya tabbatar. To idan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa zaka gani Ibn Taymiyyah yayi kisan kai. Da bakin shi Ibn Taymiyyah ya faɗa ya kashe rai, ya kashe mutum. Ibn Taymiyyah yayi kisan kai, da kanshi ya faɗa. In ka duba Majmu'ul Fatawa za ka gani. Sannan Ibn Taymiyyah ya mutu an sha ruwan gawan shi. Sannan Ibn Taymiyyah yana tashi a sama kamar tsuntsu. Idan ɗaliban suka shiga cikin wata damuwa, ba Allah suke kira ba. Wa fil jadbi nastas il gamama bi wajhihi fa nusbihu fi raudi kanadaihi muskabi. Daga sun kira Ibn Taymiyyah zai taso a saman girgije kamar tsuntsu, ya taso, ya taso, ya taso, ya taso, ya zo ya sama ainihin ɗaliban nashi, ya ba su gudunmawa, ya cece su, ya tsiratar da su, ba Allah ba. Daga cikin gurɓatattun aƙida da Dr. Shatima Al-Miskin ke gaya mana akan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ba mutumin kirki ba ne, aƙidar shi aƙida ce ta Yahudawa, aƙida ce ta Wahabiyawa. Ibn Taymiyyah har ya kai saboda gurɓataccen halin shi sai da aka sa shi a prison su bakwai. Ƙarshen ta ma a prison ya mutu Ibn Taymiyyah saboda mugun hali. A prison ya mutu, ya shiga prison su bakwai a rayuwar shi. Prison na farko ya shiga a garin Damashq, na biyu ya shiga a garin Alƙahira, na uku ya shiga a garin Misra, na huɗu ya shiga a garin Misra har ila yau, na biyar ya shiga a garin Al-Askandariya, na shida ya shiga a garin Damashq, na bakwai ya shiga a garin Damashq. Wannan su bakwai Ibn Taymiyyah ya shiga prison. Insha Allahu Rabbi ku bi ni bashi, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu ran da za mu yi karatu a shafin Sarki Zaki tare da Sarki Zaki, zan karanta muku duk sanadiyar shigar shi prison ɗin da kuma ainihin adadin kwanakin da a cikin prison. Saboda haka wannan wautar hankali na Wahabiyawa kenan. Abinda Dr. Shatima misali yake bugawa, irin misalan nan nashi ne yake bugawa, amma ba wai yana nufin cewa ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah bai mai laifi ba ne, ko kuma bai tabbatar da cewa irin wai shi irin yanzu yayi nadama ne akan abubuwan da ya ma Ibn Taymiyyah. A bisa babun misali ne sai suka yanki. Ka san Wahabiyawa da yanke bidiyo, sai su su faɗa inda ya daidai da ra'ayinsu. Saboda ku ci gaba da jin shi. Daga nan insha Allahu Rabbi sai mu ainihin mayan mai da raddi a bisa daidai irin ƙaryar da yake kirkirawa ainihin Dr. Shatima Al-Miskin.
Idan Ibn Taymiyyah ya ce masa ka zo ka zage ni, sai ya ce, sai shi a Shatima Al-Miskin ya ce wa Ibn Taymiyyah, a ina na zage ka? Ya ce idan Ibn Taymiyyah ya dawo min da maganganun da na faɗa a kansa na kafurta shi da na yi, za mu kawo sautin inda Shatima Al-Miskin ya ce Ibn Taymiyyah ma kafuri ne. Ya jingina masa wasu bid'o'i manya-manya, aƙidu na kafirci, waɗanda Ibn Taymiyyah ya barranta daga wannan aƙidu, babu su a cikin littattafansa. Kama yanda yanzu nan za mu sake tabbatarwa, dama mun tabbatar, dama karatu ne mun yi shi mun tabbatar a rubuce, amma za mu sake tabbatarwa yau ɗin nan. Tunda dai wannan bawan Allah ya fito ya nuna cewa ya tuba kuma bai da hujja, ya tabbatar cewa bai da hujja kan zagin Ibn Taymiyyah da ɓatanci ga Ibn Taymiyyah, to za mu sake tabbatarwa al'umma cewa baka da hujja, yanda ka tabbatar baka da hujja. Ina fata muna fahimta. A Shatima Al-Miskin.
Kun ji dai tariful kalam ko tariful kalam, tariful kalam. In Izala Wahabiyawa su suka sanya ta yadda suke hawa kan Shehu Tijjani su ɓata ainihin Shehu Tijjani. Dalili ke da yasa Dr. Shatima Al-Miskin yake mayan musu da raddi, kuma su yin izalan ma Wahabiyawa Ibn Taymiyyah bai san su ba. To yanzu idan ya zamanta cewa aka tashi Shatima, Dr. Shatima Al-Miskin, aka tashi Ibn Taymiyyah a kabari, Sai Ibn Taymiyyah ya tambaye shi, me yasa kake yi mun abubuwan da kake mun? Sai ya ce mai saboda 'yan Izala Wahabiyawa su suka taɓa Shehu Tijjani. Idan Ibn Taymiyyah ya ce to ai ni ban san su ba, to ai ban da hujja. Shi ne fa bayanin da yake, amma kaga ya yanke saboda ya wasa da kwakwalwar hankalin mutane, ya ɗauko ya canza maganar ta koma wata fuska. Yadda daman ka san su haka suke Wahabiyawa. Idan an ce "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne, sai su ce "This house is for sale", wannan gidan na sale ne. Ba sa fahimtar lahaja, ba sa fahimtar maganganu. Saboda hakan nan, kamar yadda shi wannan ainihin sokon yaron Baffa Hotoro yake cewa wai ɗariƙar Shehu Tijjani shirka, zindiƙanci. Ai babu zindiƙanci da a cikin addini wuce addinin da aka ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa. Addinin da kwata-kwata duk abin da ya zo na falalan manzon Allah, Wahabiyawa sai su wulaƙanta wannan, ba su ce wani abin bai inganta ba. Addinin da ya ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne. Addinin da ya ce in duk abin da ya zo da girman Annabi sai su tauye. Bari ba ku misali. Falalan Annabi da falalan iyayen Annabi, Wahabiyawa tauyewa suke yi, sai su jingina wa Annabi abu makaskanci. Ka duba ka gani fa, saboda Allah da Annabi, akwai karuwa ta ba kare ruwa ko mage ruwa, an ce mata ta shiga aljanna, ‘yar aljanna ce. Sai maman Annabi Muhammadu ta ba Annabi Muhammadu nono, amma Wahabiyawa sun ce ‘yar wuta ce. To da abin da ya zama na girman Annabi ne tauyewa suke. Ku ji irin wannan maganar na Wahabiyawa. Abu na biyu shine idan ka haifa ɗa, Annabi ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimu, in ka haifa ɗa ka sa mai suna Muhammadu, albarkacin suna naka girmama shi. Wannan hadisin saboda ya zo da falalan sunan manzon Allah, sun ce wannan hadisin maudu'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada, kitaballahi wa itrati. Annabi ya ce na ba muku abubuwa masu nauyi guda biyu, in kun riƙe su a bayana ba za ku bata ba, littafin Allah da iyalan gidana. Saboda wannan hadisin ya nuna girman iyalan gidan Annabi Muhammadu, sai suka canza, sai suka mai da shi kitaballahi wa sunnati. Duk da hadisin ya tabbata guda biyu, to ba sa ɗaukan wancan kitaballahi wa itrati, littafin Allah da iyalan gidana, sai su ɗauka kitaballahi wa itrati su ɗaura akan wannan. Wannan ya fi wancan muhimmanci saboda a kaskantar da iyalan gidan manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alu baiti ka safinatu nuhi man tamassaka bihim faqad naja. Yan gidana kamar jirgin ruwa Annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira. Sai suka ce sunnati ka safinatu ne man rakibaha faqad naja. Sunnata kamar jirgin ruwa Annabi Nuhu ne, wanda ya riko da sunnata ya tsira. Saboda wannan yana nuna falalan ainihin alu baiti Rasulullahi, ba su da falala a wurinsu, ba su da girma a wurinsu, sai su kautar da darajar, sai su ɗauko wani abu su ɗaura a kai. Duk wani abu da yake nuna falala na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, an ce manzo Allah ya ga Allah, sun raina manzo Allah, sun ce Annabi bai ga Allah ba. Manzo Allah bai ga Allah ba. An ce Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kaman kowa ba. Sun ce Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa. Duk abin da ya zama na nuna falalan Annabi ne, sai sun tauye haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tauye haƙƙin Annabi. To wannan ita ce ba aqida ta Wahabiyanci, rashin ganin girman Annabi. Duk abin da zai kawo Annabi tawaya shi suke so, duk abin da zai daga manzo Allah ba sa san shi. To saboda haka wannan shine wai wannan ita ce aqida ta ainihin Wahabiyawa. Saboda haka yanzu in na sa, insha Allah zan ba da dama duk wanda zai kira, ga nan ba na mun sa ta kira, a kira sai a yi ɗan tsokaci akan wannan magana na Baffa Hotoro, ko da mutum biyu ko uku, ƙofa buɗe yake, za a iya kira, za mu ba ku dama.
Yake cewa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai tambaye shi ranar gobe kiyama, ya ce masa, ya aka yi kake zagi na? Ya ce Shatima Almiskin zai ce masa, ai ka karantar da 'yan Izala abin da yasa suke zagin shehunanmu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce masa shi bai san 'yan Izala ba. Ya ce to kaga ba ni da hujja in ya ce mun bai san 'yan Izala ba. To kaga kenan Shatima Almiskin ka tabbatar da cewa baka kama Ibn Taymiyyah da wata magana da ya faɗa a cikin littattafansa ba. Idan da ka kama Ibn Taymiyyah da wata magana da ya faɗa a cikin littattafansa, Kaga ai ba za ka ce masa ‘'yan izala ne suka zagi shehunan mu ba, saboda kai ka karantar da su, ko ba haka ba? ‘Yan uwa, Allah ya sa.
Aiko ya kama ga wuraren da ba ma shi ba, mu da mu ɗinnan yanzu a cikin littattafan ga su nan muna da su a ainihin library namu da ɗakunan mu, ga su nan wurare da dama wanda Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin Ahlul Bait, Ibn Taymiyyah ya yi maganganu marasa daɗi. Ai ba Dr. Shatima Al-Miskin ba ne ya fara ma Ibn Taymiyyah raddi akan abubuwa na kafirci. Akwai Larabawa, akwai irin su Imam Subki, akwai irin su Ikmimi, akwai irin su Imam Al-Akhna'i, wanda har Qadil Malikiya har raddi Ibn Taymiyyah ya bai. Ga manya-manyan malaman duniya nan wanda sun tabbatar da aqidar Ibn Taymiyyah gurbatacciyar aqida ce. Ga irin su Imam Zahabi. Imam Zahabi har cewa Ibn Taymiyyah ba shi da hankali. An gane ko? Ga irin su Ibn Hajar al-Asqalani, wanda duk ɗalibai ne manya-manya, duk malamai ne manya-manya, amma sun tabbatar da Ibn Taymiyyah yana da gurbataccen aqida. Saboda haka ba wai Dr. Shatima Al-Miskin shine farkon mutumin da ya fara ɗauko kurakuran Ibn Taymiyyah ba. Akwai littafi guda ƙato ne ya kai girman
Sa kuna fahimta ta.
Ya kai girman Riyadus Salihin, sunan littafin ma aka dawo Ibn Taymiyyah, kurakuran Ibn Taymiyyah ya kai girman Qur'ani. Duk kurakuran shi ne aka rubuta a ciki. To saboda haka nan, Baffa Hotoro, ƙarya kake yi, kama maganan ainihin Dr. Shatima Al-Miskin mummunan fassara, kun juya kun yanke inda kuke so, kuma gashi nan mun ma jama'a bayani, lallai kuma suna fahimta. Ku ci gaba da sauraron shi insha Allah rabbi. Kamar yadda muka ce, ƙofa buɗe take yanzu, akwai mai tambaya ko mai abin nan, mun ba ku dama a kira, za mu ɗauki lambar mutum biyu ko mutum uku sai mu dakata.
Idan akwai wata magana da Shatima Al-Miskin Ibn Taymiyyah da ita daga cikin littattafan Ibn Taymiyyah, kun ga ai wannan maganar ita ce za ta zama hujja a wajen Shatima Al-Miskin ya ce wa Ibn Taymiyyah, duk maganar da na faɗa a kanka na faɗe ta domin ga hujja ga dalili cikin littattafanka. Amma sai Shatima cikin ruwan sanyi ya tabbatar da cewa bai da hujja, bai da dalili.
To ai kai Baffa Hotoro, maganan ne baka bari ta je ƙarshe ba, sai ka yanke inda kake so ka sa saboda ka yi ɓatanci, saboda ka yi ƙarya da ka saba ga ainihin wannan babban malami namu Sheikh Shatima Al-Miskin. To ya tabbatar da cewa lallai kai maƙaryaci ne, maha'incin addini ne. Da ka sani ka bar maganan ta ƙare har ƙarshe, a nan ne jama'a za su iya gane cewa lallai ilalla ba abin da Dr. Shatima Al-Miskin yake nufi kenan ba. Wannan wani abu ne wanda kai ka ɗauko shi ka tsara domin ka ainihin yi ma Dr. Shatima Al-Miskin ƙarya. Saboda haka lalle Wahabiya, wallahi ƙarya ku tana ta bayyana, manafincin ku tana ta bayyana, a cin amanan ku ga addini yana ta bayyana. Kuma wallahi azim, Dr. Shatima Al-Miskin ya muku nisa, ya muku nisa da ku da malaman ku gabaki ɗaya. Dakto ne ba irin naku daktan ba, dakto ne ba kalan naku daktan ba, dakto bi ma'anan dakto. Kuma duk abin da Dr. Shatima Al-Miskin ke faɗa, wallahi sai ya gan shi a cikin littafi, baya muku ƙage. Abu ne wanda yake sai ya karanta shi a cikin littafin tukunna kuma zai zo ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa, ba wai daɗewa za mu yi ba, kasancewar kun ga yanzu nan muka gama karatu a wannan shafi mai albarka, kuma ko tashi ban yi daga wurin ba, na kuma zauna domin ɗan gabatar da wannan ɗan takaitaccen raddi ga ainihin wannan bawan Allah Baffa Hotoro akan ƙarya da yake ƙoƙarin shararawa ga ainihin babban malaminmu shine Dr. Shatima Al-Miskin. Idan Allah ya kai mu zama na gaba, za mu sa har ƙarshe. Daman karatun bai wuce minti 20 ba, yanzu mun ji kusan minti 10. To insha Allah rabbi za mu ci gaba da ainihin jin abin da yake faɗa, sai mu zo mu ci gaba a ainihin daga ainihin bisani insha Allah. Kuma kamar yadda na gaya muku, Allah yadda za mu zo za mu yi wannan karatu a wannan shafi mai albarka a cikin littattafan Ibn Taymiyyah, Duk abubuwan da Dr. Shatima Al-Miskin ke faɗa, za mu fito muku da su, har ma da wanda bai faɗa ba akan Ibn Taymiyyah. Duk abubuwan da ake tabbatar masa da cewa har ma ingancin musuluncin Ibn Taymiyyah, ba mu da tabbaci ma Ibn Taymiyyah musulmi ne. Ibn Taymiyyah musulmi, rigan musulunci ne a jikin shi, amma asalin shi ba Yahudi ne. Za ko mu tabbatar muku domin aƙidunsa da ayyukansa dukkansu ayyuka ne ba na musulunci ba. Ya koyi a wurin malamansa guda biyu, ɗaya Ibn Maimun, ɗaya kuma Ibn Malika, wanda an san Yahudawa ne har suka koma ga Allah, kuma malamai ne na Ibn Taymiyyah, yana zuwa wajensu yana ɗaukan karatu. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata. Insha Allah rabbi wani lokaci za ku ji mu da ainihin ci gaba da wannan karatu. Wassalamu alaikum.